Bawan Allah yake, wani attajiri ne yake gaya mai, ce malam, ka gani yau ban zo karatun asuba ba. Nace ya mutu mutumin, Allah ya masa rahma, rahimahullah. Yace wallahi ka gan da asuba muka fita, wani abokin mu ne muna kasuwanci da shi, miliyoyin kuɗi ya ci, muna harkar joint business da shi, venture. Yace wallahi malam, yana mutuwa 'ya'yansa sun zo sun mamaye abubuwa, sun sassaka kwaɗo, sun rurrufe shaguna, sun ce ba uban da ya isa ya zo tinkari dukiyar ubansu. Mu abokanansa ne muka ce kai, wannan fa kasuwancin da ubanku muke yi fa kamfani ne da mu, ba nasa ne shi shi kadai ba. Suka ce sam ba sa wannan. Suka ce malam, wallahi malam, mutumin ya ce malam, suka tashe mu daga bacci, sai muka je muka nemo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun fara sauraron wannan labari da Sheikh Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya yake bayarwa da wani hamshaki da ya mutu ya bar dukiya ya tara, ƙarshe kuma 'ya'yan suka hada da haƙƙin sama da haƙƙin da ba nashi ba suka riƙe. Akwai darasi matuƙa a cikin wannan labarin, domin gabanin mu ci gaba da jin labarin da wa'azin da malam ya wanda yake mai ratsa zuciya, wanda zai sa idan kana ɗauka wannan duniyar a wata tsiya, to zaka shiga taitayinka. Kullum ana gaya mutane magana da nake gaya muku a yanzu, ni nan da nake magana, kai da kake saurare na, ko ka san ire-iren ka nawa ne suka saurari irin waɗannan maganganun daga bakina yanzu sun mutu, ba su gyara ba, sun mutu yanzu haka suna da dama. Ko ka san ire-iren ka da ire-ire na nawa ne suka saurari irin waɗannan wa'azuzzukan da bakin Dr. Abdallah, ba su gyara ba kuma sun mutu? Kaddara daga lokacin da kake jin wannan wa'azin zuwa mutuwarka wata 2 ne, wata 3 ne, shekara 1 ne, shekara 2 ne. Idan baka fa hanzarta ka gyara ba, abinda wancan ya na nadama, kai ma ita za ka yi, ita za ka yi. Misalin fa mutumin da ya tara dukiya ya ƙi yin aikin ɗa'a da ita ya mutu, kamar fa misalin mutum ne da ya tara maƙudan kuɗaɗe ya ƙi yarda ya kashe kuɗaɗen, aka zo kuma aka daina kashe waɗannan kuɗaɗen a cikin ƙasar, wani amfani za su yi masa? An ce an daina karɓa kwata-kwata, sun zama su da ƙasa duk ɗaya, ba su da wani amfani. To mutane ba su da hankali. Magana ta gaskiya, ban ga lokacin da mutane suke yin hauka ba irin wannan lokacin. Kaga mutum ya tara dukiya baya aikin da'a da ita. Na'am, gaba ɗaya ganin Dr. Abdallah anan, kamar da zamu saurara, ba yana magana bane akan kar kai tanadi, ba yana magana bane akan kakkaiwa ƴaƴanka tanadi, kada ka yi tattali, ba wannan yake magana ba. A'a, yana magana akan kada ka zama mai tara dukiya na hauka, ta yadda mutum ya samu gwargwadon abin da yake buƙata, amma kuma ba zai iya ɗauka ya aikin alkhairi ba, sai dai ya ajiye dukiya kamar ƙasa, baya kula da ita, baya taimakon kansa, baya wa kansa shiri. Ya kamata mutum a cikin abin da yake samu, komai karantarsa, ya san me yake fitarwa da Allah, komai karantarsa ya san me yake aikawa lahirarsa. Ko a nan duniya idan ya kasance duk kuɗin da kake samu sai dai ka kashe, baka ajiyewa dan gobenka ka amfana, to wata ran zaka wulaƙanta. To ya kuma a lahira? Duk kuɗin da suka zo ma baka wa lahira ka tanadi, sai dai ka cinye, sai dai ka kashe a duniya, ko ka sai wata kadara ka ajiye a banza. To ran da ka mutu za ka gane cewa kawa kanka gadar zare, kawa kanka mugunta. Wallahi hankali na ya tashi yayin da na ji wannan labarin da malam yake bayarwa. Wazi ne mai matuƙar ratsa zuciya. Dukan mu yi ƙoƙari mu gyara. Kar ka sake ka riƙa cewa sai na zama miloniya. A'a, a abin da kake samu kai miloniya ne a wajen waninka. Komai kankantar abin da kake samu, akwai wanda shi baya samun yanda kake samu. Yagi ko ya yake daidai gwargwado, ka yi aikin lahira, ka ciyar da wani, ka taimaki wani, ka yi abin da in ka mutu Ubangiji subhanahu wataala zai dube ka da idan rahama. Kai can mutanen wannan lokacin, kissar karuwa da ta ba kare ruwa kadai ta ishi mutane misali. Mutum nawa ne waɗanda sallarsa da azumin su bai kai su aljanna ba, amma ciyar da talakawa abinci ya kai su aljanna? Mutane da yawa gani suke in sun ɗauki dukiyar sun yi wani aikin da'a, sun gina masallaci ko sun yi makaranta ko sun taimaki wani mai da'awa dan da'awar ta ci gaba, saƙon Ubangiji ya kai ga al'umma, gani suke yi sun yi asarar dukiyarsu. Amma ba sa kallo sun yi asarar dukiya idan suka sayi data suka bi shafukan iskanci. Ba sa ganin sun yi asarar dukiya in suka ɗauka suka ba karuwansu. Ba sa ganin sun yi asarar dukiya idan suka ɗauki wannan dukiya suka ba 'yan fina-finai ko mawaƙa ko 'yan sharholiya. Ya kamata mutum ya tuna cewa akwai ranar mutuwa, akwai ranar mutuwa. Wallahi wannan wa'azin muna buƙatar jinsa, muna buƙatar jinsa. Wani abin takaici, wani abin haushi, wallahi tallahi akwai wanda zaka tare ya sai kadarori manya-manya, yana da gidaje manya-manya, yana da maƙudan kuɗaɗe, amma uwar da ta haife shi tana kwana da yunwa. Wallahi akwai su. Ka yi kuka ka sawwala cewa kana da naira miliyan 10 a cikin asusunka, amma akwai ranar da mahaifinka zai tashi bashi da ko sisi aljihunsa, wala Allah ma baka sani ba. Ka yi kuka a lokacin da mahaifiyarka za ta yi ma magana akan buƙatar naira 5,000 ko 10,000 ko 20,000, amma tana jin kunya ta tambaye ka.
A lokacin da kuma kana da manyan kuɗaɗe a cikin asusunka. Ya kamata mutane su riƙa tuna cewa su fa ba dabbobi ba ne ba, mutane ne. Bambancin su da dabba shine hankali. Bai kamata mutum ya zama dabba ba. Tun da kake a rayuwarka, ka taɓa ganin dabba ta ɗauki abu ta ba wani? Kaga akuya ta yi ɗauka ta ba wani, ta ji kan wani? Kawai cikinta ta sani. To idan kai ma ya zama cikin kawai kawai ka sani, kai dabba ne, ba mai hankali ba ne. Wannan wa'azin yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar amfani. Sai dai ina ƙara jaddadawa, a cikin maganar Dr. Abdallah bai korewa ɗan adam yawa kansa tanadi ba, bai kore ɗan adam yawa kansa tattali a nan duniya ba, bai kore ɗan adam yawa ƴaƴansa tattalin kuɗi ko tanadi don su amfana in ya bar duniya ba, don kada su riƙa roƙa mutane. Abin da malai yake korewa, mutum ya riƙa yin tarin da kuma baya yin alherin. Ka yi tarin ba laifi ba ne, amma ka yi alkhairi ga al'ummar musulmi, ka yi alkhairi ga waninka, ka yi wa lahira ka shiri, ta yadda in ka mutu shikenan, dama baka sakankance ba. Wannan shine hakikanin abin da ake nuna mutane. Da mutane yanzu tarin kawai suke, amma aikin alkhairin baya fita. Wani in yayi aikin alherin sai dai ya riya da shi, inda za a ce ya ba da naira kaza, ya ba da abu kaza, amma yayi wa wani wanda wani ba zai sanya masa ba, ko yayi wa wani wanda buƙata ce ta sa wannan din yayi wa wannan din, ba zai yi ba, sai abin da za a ce shine kaza. Kun san hatta a wajen taimakon addini akwai waɗanda suke riya. Akwai wanda zai iya fitar da naira miliyan 10, miliyan 20 a je a gina masallaci, amma kuma inda ya je ya ba da ɗin bai ba da ba sai dan a faɗi sunansa a ce Alhaji wane ne ya ba da. Ba waki ba zai iya cire naira miliyan 1 ya ba wani a dangin sai kasuwanci ba. Kaga wannan shi ma akwai alamar riya a ciki. Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan wa'azin da malam yayi yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani. Ina ba mu shawara mu saurare su har ƙarshe. Allah subhanahu wataala ka sa ya amfana da mu.
Kullum ana yin ta, amma kuma kullum sai mun manta. Muna tare da ɗan uwanmu yanzu zai zo ya faɗi ya mutu. Wallahi kwana ɗaya, kwana biyu mun manta da shi, mun shiga harkoki. Gobe kuma za a gayyace mu jana'izar wani, mu kai shi mu binne shi, kuma wallahi mun daɗa mantawa. Wata rana lissafin ta kanka zai biyo. Nawa ne ɗaliban da sun yi rijista suna jami'a, level 200, level 100, level 400, kawai sai ka ji mutum ya tafi hutu bai dawo ba, ko kuma a hanyar dawowansa ya yi hadari, ko kuma yana jami'ar ya yi ciwo an mai da shi gida bai dawo ba, ya gama. Ka sani ko kai ne? To hadisin abin da yake nufi, lallai duk wanda ya kai wannan shekaru, har ya kai shekara 60 ko ya tinkari shekara 60, billahi azimu yayi wa kansa qiyamul layl. Ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata daidai gwargwado, sannan kuma ka nisanci abin da Allah ya hana ka daidai gwargwado. Baka da uzuri na ƙin bin Allah. Imamu Maliku ya gaya mana shi a lokacinsu wanda ya kai shekara 40 sai kaga duk ya rarrage abubuwansa na duniya malam. Ka ji ko? Wanda ya shekara 40, ji Maliku, sai ya rarrage abubuwansa na duniya, sai ya tinkali lahira. Sai ta bar wa yara, ya ce a ku je ku yi ta yi, mu bari mu fara tanadi. Wallahi haka sahabbai suke yi. Sai su yawaita azumin nafila, sai su yawaita zuwa masallaci, sai su yawaita aikin alkhairi, saboda shekarunsu yana tsoratar da su. Shine waja'akumun nazir, gargaɗi ya zo musu. Shekaru hujja ne, inji Imam Mujahid. Dan haka bai kamata mutum ya shagalta da wani abu ba bayan shekarun sa fara zurfafawa ba, in ba istighfari ba da yawan bin Allah da al-iqbalu ala al-akhirati bil kulliyya, mutum ya fuskanci lahira ga baki ɗayansa. Dan haka ku sani cewa lalle Allah bai bar wa wani bawa wani uzuri da zai tsaya masa a gabansa da zai riko da shi ba, matuƙar ya ba shi shekara 60 bai tsaya ya mai da hankali ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhara ajalahu, ana nufin atala ajalahu, Allah ya tsawaita masa hatta ya buluga 60, sai ya kai shekara 60. Ya zo a wata riwaya ta Abu Huraira, manzo Allah ya ce man atat alayhi 60 sana faqad a'zara Allahu ilayhi fil umri. Duk wanda ya kai shekara 60, da kai ake karatun nan yau, duk mai shekara 60, babanka ne, yayanka ne, ƙaninka ne, abokinka ne, kai ne, ko ka kusa rufe 60, manzo Allah ya ce to fa Allah ya gama maka hanzari a rayuwarka. Ibn Battal yake cewa inna ma kanat 60 haddan li hada li'annaha qaribatun min al-mu'taraki wa hiya sinnu al-inabati. Ibn Battal yake cewa ai duk wanda ya kai shekara 60 to ya zo fa gurin wato fafatawa, shekarun komawa ga Allah kenan, wal khushu' da nuna tsoron Allah, sannan kuma Wa taraqqubil maniyya, duk wanda ya kai shekara 60 ya sani mutuwa tana fakonsa, kamar yadda mai buge bera yake ɗaukan kota yana jiran bera ya zo wucewa ya make shi. To haka duk wanda ya kai shekara 60 mala'ikan mutuwa yana nan yana fako, yana duba takarda, anya wannan bai kai ba ko in ɗauke shi, anya wannan bai kai ba in ɗauke shi. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Wannan ludufi ne na Ubangiji ta'ala bi ibadihi, inji Imam Ibn Battal, hatta naqalahum min halati al-jahl ila halati al-ilm. Allah ya ɗauke mutum daga hali na jahilci ya mai da shi hali na ilimi. In baka sani ba an gaya maka, shekarunka su zama wa'azi gare ka. Ka ɗauka zaman duniya sai an ja maka aya da hadisi, ko ba a baka aya ba ko ba a baka hadisi ba, shekarunka kawai ya kamata su mai da kai ka zama mai hankali. Sannan kuma ya musu uzuri, ya ce Allah ya gaya maka ka samu ka shirya dan kar ka je ya ɗauke ka baka shirya ba. Duk da cewa wa in kana ya ce futiru ala hubbid dunya wa tulil amal, an gina mutane akan son duniya, an gina mutane akan kuma dogon buri. Wannan ɗabi'ar mutane, hubbud dunya wa tulul amal, son duniya da kuma dogon buri. Wallahi malam za ga mutum a gajiye yake da ciwuka birjik a jikinsa, amma in ya rinka maka lissafin shekara 100 masu zuwa. Wallahi malam abin da ke damu mu kenan. Yau inda za mu yi aiki da waɗannan hadisan, wallahi tallahi malam wani lokaci ka ga wai kai wai abin da kake tara wai me za ka yi da shi? Kai dai Allah ya rufa maka asiri za ka ci ka sha daidai gwargwado. Sutura dai da mutane suke sawa a zamanin ka dai kana sawa. Dan abun hawan da za ka hau daidai gwargwado na biyan buƙata dai, me ake buƙatar abun hawa a hau aje a biya buƙata Allah ya maka. To wai kuɗaɗen da kake tarawa a bankin ka da kamfanonin da kake ta yi, to me za ka yi da su? Yara kake tarawa? Yaran da za ka tara musu ka mutu ko kabarin ka ba za su je ba? Da ka tara lahirarka kafin ka tara musu, abin da ya saura sai ka bar musu. Amma wanda ya fi kowa hauka a cikinmu, wanda bai gina lahirarsa ba wai yana gina wa 'ya'yansa. Ku lura fa da kyau, shi ba lahirarsa bai gina ba, shi ba bai gina wa kansa aji ɗaya ba da zai je karɓe shi a wajen Allah dan ya samu shiga aljanna. Jama'a bai gina wa kansa masallaci ɗaya ba, baya iya kai haifo masallaci, baya iya kai turaren wuta masallaci, baya iya taimakon maraya guda ɗaya, amma yana nan duk ya kiɗima da kuɗin haram da kuɗin halal, iya ta tarawa yana ta handama, wai yana nan yana tarawa yara. Shi kuma wataƙila lokacin da ubansa ya mutu ko silifan takalmi bai bar masa ba. Wallahi ka tsaya ka duba ka gani, kai ubanka da ya mutu nawa ya bar maka? To kai dan me zaka wahal da kanka sai ka je ka tara wa wani, ka tara haram ka ajiye wa yaro? Akwai hankali a ciki? Ka ci haram ka ajiye wa yaro? Yaron da ba zai iya biya maka haram din ba. Ka ci bashi ka je ka gina masa gida, ka ci bashi ka tara masa motoci, ka ci bashi ka je ka sai masa filaye, kuma kai ne zaka biya bashin ba shi zai biya ba a wajen Allah? Akwai tunani a cikin wannan? Na rantse muku da Allah, duk wanda ya samu kafaf a rayuwarsa yadda zai rayu daidai gwargwado, ya mai da hankali, ya samu abin da zai ci ya sha, ya rufe asirin kansa kar ya mutu da bashi, yara kuma ya ba su ilimi. Babban abin da zaka ba wa yaro a yau shine ilimi. Idan ka bashi ilimi, sake shi kawai. Wannan ilimin da ka bashi shine karan farautar da zai farauto masa komai. To amma kash, ya laita iyaye sun fahimci wannan. Sai mutum ya zo bai gina wa kansa ba lahira, ya zo wai yana tara wa 'ya'yan wasu, ko yana tara wa mata. Matar da yau idan ka mutu billahi azimu Allah Allah take ta kaba wata 4 ne da kwana 10, wani ya zo ya aure ta, a zo a mata guda kana cikin kabari kana kwance. Wallahi ai abun lissafi ne, ai lissafi ne. Wani ya burge ni ya ce wa 'ya'yansa, kai kuɗi na ma kuɗi na ne, yawwa ni na nemo kaya na na yi dabarar zan yi sako haka, zan ci mai kyau in sha mai kyau kuma zan gina lahira. Abinda na mutu na bar muku saura, tsautsayi yasa ban bi ta kansa ba, to shine rabon ku. Wallahi kai ga musu, ya ce kowa ya ta kansa. Ƙwarai kuwa bai yi laifi ba wallahi. Dama haka annabi ya ce ai an tadarahum alatan yatakaffafuna nas, abin da ake gudu kaka ba su talakawa suna bara suna roƙon mutane. Amma aibun shine mutum ya zo ya ta tara duniya bai tara lahirarsa ba. Wallahi malam wani bawan Allah yake, wani attajiri ne yake ga ce, malam ka gani yau ban zo karatu asuba ba. Nace ya mutu mutumin, Allah ya masa rahma rahimahullah. Yace wallahi ka ganda asuba muka fita, wani abokin mu ne muna kasuwanci da shi, miliyoyin kuɗi ya ci, muna harkar join business da shi venture.
Yace wallahi malam, yana mutuwa 'ya'yansa sun zo sun mamaye abubuwa, sun sassaka kwaɗo, sun rurrufe shaguna, sun ce ba uban da ya isa ya zo tinkari dukiyar ubansu. Mu abokanansa ne muka ce, kai, wannan fa kasuwancin da ubanku muke yi fa kamfani ne da mu, ba nasa ne shi shi kadai ba. Suka ce sam ba sa wannan. Suka ce malam, wallahi malam, mutumin ya ce malam, suka tashe mu daga bacci, sai muka je muka nemo lauyoyi, muka nemo sat sat. Yace kuɗin suna da yawa, yara sun haɗa baki sun ce wallahi kwabo ba zai fita ba. Suka ce yanzu kun yadda ku tara ubanku bashi? Wani yaro ya ce yo mu ina romo, ba shi ya ci ba. Wallahi haka yaron zamani ya faɗa. Malam, ka gane wani abu guda, ina so in gaya maka, wallahi da gaske nake gaya maka, ba wasa ba. Na rantse muku da Allah, a cikin ƴaƴan da kuke haifa a yau, wallahi ba dukansu ne idan kun mutu za su biya muku bashi ba. Allah. Malam, yaro zaka ga yaro kana tare da shi, ka gama ciwo a gida, ka tashi ka farka, uwarsa ta zo ta tsuguna ta gaishe ka tana tagumi, "Alhaji, ya jiki?" Amma ɗanka balagagge bai zai zo ya ce "Baba, ya jiki?" ba. Wallahi wani mutum ya nuna min yaransa, yaron sai ce wallahi malam, kaga wannan, wallahi sai watanni bai min magana ba. Irin wannan banzan yaron ka zo ka tara kuɗi a kansa, wannan yaron da ba dan zagi ba kyau ba da sai na zage shi wallahi. Wannan yaron ka zo ka tara mai kuɗi. Yace wallahi malam, sai ya ɗebe watanni, waya ya kira ni a waya ya gaishe ni ya ce "Baba, ina kwana?" Wallahi ba zai yi ba. Waɗannan 'ya'yan zamanin su zan je in ci bashi in zo in mutu, wala kiri yana buguna in bar maka? Wallahi baka isa ba. Da haka mai hankali shine ya gina 'ya'yansa akan ilimi, ka taimake su su ilimi, su karatu. Amma magana ka je ka ci bashi ka tara musu, ka gina musu gidaje, ka tara musu motoci, su zo su barka da bala'i, wallahi baka da hankali. In kana da tunani, ka san ya kamata ka ɗauki wannan hanzari, ya kamata ka ɗauki wannan wa'azi. Wanda ya yarda ya ɗauki abin da na faɗa, wanda bai yarda ba kuma ya bar min kayana, ya tafiyarsa kawai. Allah ya mana afuwa. Dan na san ku ai samari ba yadda kuke da wannan karatun ba, kallo na kawai kuke, ba ku so wannan karatun ba. Ƙwarai da gaske, ai ba daɗi malam. Malam, kaga na sha faɗa muku a karatu. Yanzu ku lura malam, uba ya biya wa 'ya'yansa university, 'ya'ya bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 'ya'ya 20, duk degree holders ne, da masters da PhD. Wani yana aiki likita ne, wani ya zama babban ma'aikaci, wani ya zama ɗan siyasa, wani ya buɗe kasuwa. Wannan tsohon guda ɗaya mai furfura, mai ciwon sugan nan, mai ciwon ƙafa, mai zama ya tashi da ƙarshe, wanda iri taya hawan jini yana neman ya kashe shi, duk shi ya ɗauki nauyin 'ya'yan nan gaba ɗaya, ba uban da ya taimaka masa. Dukkan ku shi ya biya muku kuɗin university. Amma abin mamaki, yanzu ga rayuwarsa ta zo ƙarshe. Na rantse da Allah, kuɗin magani da za ku biya masa na ciwon suga da hawan jini da ganin likita, wallahi wasu yara sun yi karo karo. Haka ne ko ba haka bane? Karo karo ake. Kai, babanmu fa kuɗin maganin sa ya ƙare, kai za ka rinka bada 20,000, kai kuma kana aiki a banki, ka rinka bada 30. Wallahi ba zan bayar ba, kun san responsibility da suke kaina ne. Ke kuma Hajiya Dudu, ke kina ai mijinki mai kuɗi ne, to ni yanzu kuɗin yake bani, ni wallahi ba zan iya, ni 3,000 zan bayar. Malam, ƴaƴanka ne fa za su zo suna wannan, wai ana so a haɗa maka kuɗin da za a sai maka maganin ciwon siga da maganin ciwon ƙafa da hawan jini. Amma kai kuma kai dai ka ɗauki nauyinsu, ka ɗauki nauyin uwarsu, wataƙila da ƙanwar uwarsu ma kai ka riƙe ta ta yi aure, ka ɗauki nauyinsu. Amma yau an zo lokacin da ba za su iya ɗaukan nauyinka ba. Wannan wace irin rayuwa ne? Kuma wannan wani irin ‘'ya'ya ne? Wani a cikin ‘ya'yansa guda 10 mutum ɗaya ne ya yi mai hawaye, shi ne kawai ya ɗauki nauyinsa, yake ba shi ci, yake ba shi sha, yake kai shi umara ko yake kai shi aikin hajji. Yawanci ‘ya'ya idan an musu hidima, yaro da ya girma ya yi aure, ya yi family ɗinsa, ka san waye a gabansa? Matarsa. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, baka bi na bashi, wallahi matarsa ta fi masa muhimmanci da ƴan ƙananan ƴaƴansa wallahi akan kai tsoho. Allah sa kana ganewa, Allah sa kana fahimta. Manzo Allah ya ce amaru ummati ma baina 60 ila 70. Rayuwar al'umma ta tsakanin shekara 60 ne zuwa 70. Kowa ya kama jikinsa, kuma kowa ya shirya. Annabi ne ya faɗa. Da haka ka buga calculation yanzu a cikin 60 nawa ka samu. Ba fa garanti zaka dangana ga 60 din, amma ana so a gaya ma majority al'ummar annabi, majority tsakanin 60 70 ake zubar da su. Wallahi in ka tsallaka shekara 60 din ma, In ba sa'a ba da sanda zaka ƙarisa, in ba sa'a ba da shan maganin hawan jini zaka kammala, da ciwon suga, da ciwon zuciya. Da yawan mutane yau zuciyarsu ba ita take aiki ba, da inji. Inji za a buɗe maka ƙirjinka a sa maka shi yake buga maka, kuma a rinka cewa duk bayan shekara kaza ka je bature ya masa sabis. Ran da duk kuɗinka ya ƙare na aje a buɗe wannan injin, mutuwar ka ta zo. Yaya mai hankali zai bari yana tara shekaru bai tara me zai je game da Allah a cikin kabarin sa ba da rayuwarsa? Haka annabi ya faɗa, ma baina 60 ila 70. Malamai suka ce, masu hikima suka ce shekaru gabaki ɗaya shekaru 4 ne. Gaba ɗaya shekaru 4 ne a duniya. Shekarun farko sinnu tuhula, shekaru na yarinta. Wannan kan mutum zai sakata ya wala, ya yi duk rashin kirkin da zai. Kana jariri, kana ɗan ƙarami, kana mai rarrafe, baka balaga ba, a kawo maka ka ci, a maka ɗinki, a maka komai, ubanka ya maka wanki, ya kai ka makaranta, ya ɗauki nauyinka, duk hankalin tashin hankalinsa ya zai taimake ka, sinnu tuhula. Nan kan duk abin da za ka yi ka je ka yi ta yi, kuma ba ma littafi a kanka. Malamai suka ce babu shekarun da ɗan adam yake jin daɗi a rayuwarsa irin sinnu tuhula. In dai kana yaro ƙarami baka balaga ba, a baka ci, a baka sha, a baka kuɗin makaranta, a yi maka ɗinki, a yi maka kaza, babu shekarun da suka fi morewa a rayuwar ɗan adam irin wannan shekarun. Sai shinnu shabab, shekarun samartaka. Daga nan kuma ka balaga, to za a fara sake maka linzami. Kwarai kuwa, ubanka zai ce to kai ka fi girma, akwai ƙannenka, da haka kai za ka san ya za ka ɗinka rigarka, kai za ka san ya za ka ci jarrabawarka a jami'a. In ka ci sa'a ya biya maka, ya ce to ka je ka ci jarrabawa, ka hana kanka bacci, sauro ya cije ka. Sannan idan ka gama kai za ka zo ka nemo aiki. Shabab, matashi ne kai, da an yi magana ce to kai katon banza da kai, ga yara ma ƙanana. To ka fara shiga struggling kenan, buge-buge. To wannan shine rayuwar da ake jin jiki. Mutum ya gigita yana ɗan ƙaramin yaro, furfura ya binne shi. Ka rasa inda za ka sa kanka tunani, ga aure kana so ka yi, ga aiki baka samu ba, ga jami'a baka gama ba, in ka gama jami'ar gashi kaza kaza kaza, ya za ka samu aiki, wajen wa za ka je, ko gona za ka tafi, kamfani za ka je, ofis za ka je, musamman a irin wannan lokaci da zalunci yayi yawa a duniya. Kana da gwamnati amma baka da gwamnati, malam. Ƙwarai, saboda ba za ta iya ɗaukar nauyinka ba, ba za ta kula da kai ba. Musamman wannan lokaci da ya kasance wanda aka sani, wanda i sani, wanda yake da hanya, mai uwa a murhu shi yake samun aiki, mai uwa a murhu shi ke samun karatu a jami'a, mai uwa a murhu shi yake samun alfarma. Duk ɗan talaka wanda bai san kowa ba, wanda bai da kowa ba, sai dai ya zauna ya tagumi, ya jira rabansa, in ya faɗo ya cafke. Shi ma in ya kuskure bai cafka ba, na gefensa in ya cafka zancensa ya ƙare. Dan Allah haka ne ko ba haka ba ne? Kowa ta kan shi yake. Mala, akwai lokacin zaka wayi gari sabulun wanka ya gagare ka wallahi. Sabulun wanka. Ni dai na yi irin wannan rayuwar, amma dai ko ina ganin da dan dama dama, ba ku san ma me ake ciki ba. Kuɗin mota da zai ka je guri kaza ya gagare ka. Wani yaro ya ce wallahi in share wata 2 malam ban samu 3,000 ba. To karatu yake dan jami'a ne, ya ce ba wanda yake ban ko kobo. Wannan rayuwa lokaci na struggling kenan. To in ba ka yi wa kanka lissafin shekarun da zaka zo 40, 30, 50 ɗinka, a lokacin ne zaka gina rayuwarka. Duk matashin da ya bare ya kashe sinnu shabab ɗinsa, bai yi karatu ba, bai gina, bai building rayuwarsa tun yana cikin yarinta ba, na rantse da Allah sai ka zo neman wheelbarrow da zaka tura a matsayin dako igagare ka. Wallahi gadi zaka zo kana nema a ɗauke ka mai gadi, za a ce ba a yarda da kai ba, dan ba a san daga ina kake ba. Dan yanzu gadi ma sai an san daga ina kake, sai mai matsayi yake yi. Ga ubanka ya mutu ya bar maka yara 'yan mata, kowa ta zama budurwa, aure take so, uban kuma ya tafi ya yi gaba. Uwar fa ita kuma tana nan ta makance ko ciwon suga ya tsugunar da ita. Wa zai kula da su? Kai. Kana da abokin baban da zai taimaka wa ƙannenka? Babu. In ka duba danginku gaba ɗaya, danginku talakawa ne, duk danginku ba mai kuɗi. In kuma akwai mai kuɗin, ta kansa yake yi da 'ya'yansa yake yi. To wanda aka mutu aka bar masa zurriyatan, Allah ya ce dhi'afan khafu alaihim, wanda aka bai masa zuriya mai rauni, ubanka ya mutu ya bar maka ƙananan yara, uwayensu mata ma suna buƙatar taimako, Ya mutu ya bar ku a gidan haya, ya mutu ya bar ku babu kwanan masaran da zai kai ku ƙarshen wata. Ya yi ritaya, kai kuma yanzu kake samartakanka kuma baka saita rayuwarka ba. Wataƙila ka lalace, ka fara bin yaran banza, wataƙila ka fara yin shaye-shaye, wataƙila ɗauke-ɗauke ka fara. Za ka ga tasku, za ka ga baƙin ciki a rayuwarka. Shi yasa duk saurayi wallahi maza maza ya kama jikinsa. Kai maza maza kai karatun nan ka gama, maza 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 samu takardar ka ajiye, shiga struggle, tashi ka miƙe, kar kai bacci. Saurayi matashi yana kwance a sauran ƙofar gidan, awaki suna tsallaka ka da safe, baka da hankali. A wannan zamanin, a wannan lokacin na neman masara da abin da za a yi survival, ai ba a zama yi. Kuma kai yanzu baka jin kunya, ubanka ya ɗauki nauyinka kana jariri, ya ɗauki nauyinka kana matashi, shi kuma ya tsufa, furfura ta zo masa, idonsa ya fara mutuwa, ƙafarsa ta gaji, yana tafiya masallaci da sanda, sannan ka zo ka zauna kuma kana jiran shi zai tuka maka tuwo ka ci, da yake banza ne kai. Haka ne mana. Kaga samari matasa wajen mutum bakwai a gida, ubansu tsoho ne, yana zaune baya gani, sai an riko hannunsa an ajiye shi, amma suna jiran a kwashe musu tuwo su ci. Why are you, what are you doing? Me kake yi? Zuciya ma takan sa mutum ya tashi ya nema. Don haka wallahi aiki ya same ku samari, ku tashi fafur ku nemi duniyar ku, sannan kuma ku tashi fafur ku nemi lahira. Kuna neman duniya, mutuwa kuma tana bin ku. Ƙwarai kuwa. Ai shine laqad khalaqana al-insana fi kabadin. Mun halicci dan adam a cikin wahala kan wahala. Kuma ina tausaya maka wallahi, idan ka bari rauni ya riske ka, kana da ƙarancin shekaru, rayuwar ba ta da daɗi. Ka yi da gaske, kuma Allah ya alƙawari, wasta'in billahi wala ta'jaz. Duk wanda ya taimi taimakon Allah ya tashi ya miƙe, wallahi Allah zai bashi. Ya zama kana ɗaukan nauyin wasu, ba wai ka zama parasite, permanent parasite, a makale a jikin wani, kullum sai an baka ba. Buɗe idonka, buɗe kwakwalwarka, ina ake samu na halal, za mu je mu nema kawai. Kai ma yau ka zama kana taimakawa ƙannanka, ka zama babba tun kafin ka zama girma. Amma duk wanda ya girma a gida baya iya wa yara ƙannansa komai, wallahi rena kaza ce ga dala gafara, sai shegen fada, ba ka yi wa mutane komai. Kai ma ba jira kake baba ya baka ba. Amma saurayi mai ƙarfi a gida shine wanda yana zarewa yana bayarwa. Allah ya sa kuna ganewa, Allah ya sa kuna fahimta ta.
To Allah ya saka malam da alkhairi, ya kuma ba mu ikon amfani da abin da muka ji, ya sa mu cikin waɗanda suke shiriwa a duk lokacin da suka ji nasiha. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ya Allah, ka ba mu ikon gyara abin da muke na kuskure. Ya Allah, ka ɗora mu akan daidai, ka azarta mu da yin abin da kake so ka yarda da shi, ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.